Kaga sakin fuska wannan wajen gaisuwa kyakkyawan ɗabi'a ne mai girman da ya kamata a bashi muhimmanci. Mutum ya zo za ku gaisa, ka saki fuskarka. Annabi ya ce sakin fuskan da za ka yi ma ɗan uwanka, manzo Allah ce sadaka ne. Ka saki fuska ko yanzu za ku gaisa. Me yiwa ka fito gida an ɓata maka rai ko? Kana fitowa sai ka haɗa ba ka ce assalamu alaikum malam. To ka ɗan haɗe, ka ɗan murmushi ne, ka ɗan saki fuska saboda wa? Saboda idan kai ɗaura fuska ko gaisa ya wuce, tunanin shi yanzu menene? Shi kake ɗaure wa fuska, kila ya maka laifi ne. Wata kai kuma inda aka ma laifin daban ne. A gida ne aka ma laifin, amma daga fito ya ce assalamu alaikum, kai haka wa alaikum assalam. A'a, to me ya faru? Me ya zafi haka? To amma da ka zo sai ka ɗan saki fuska, ɗan murmushi dai, amma wani abin da aka ma a gida yana damun ka. To haka ake so ka saki fuska, wannan abin da kai sadaka ne. Sannan kyawun ɗabi'a da ake magana a kai, kyawun ɗabi'a da ake magana a kai shine daga ciki mafi mahimmanci akwai mayar da kyakkyawa, wato mayar da kyakkyawa, me ake cewa ne? Mayar da mummuna da wa? Da kyakkyawa. Idan mutum ya maka abu, shi sa Allah ya ce wala tastawil hasanatu bi wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan, sai ce fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun, Allah ya ce ka annahu waliyyun hamid. Allah ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Allah ya ce kyakkyawan aiki da mummuna ba za su daidaita ba, amma Allah ya ce ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Wani ne ya ce ya maka rawa, annabi ya ce an mun wahayi da in ba ma wanda ya hana ni, an mun wahayi da in yafe ma wanda ya zalunce ni, an mun wahayi da in afuwa ga wanda ya cuce ni. Kun gane ai? Wannan abin da za ka yi shu ita ce ake kira hulkul hasan, kyawun ɗabi'a. Kawar da kai ma yana daga cikin kyawun ɗabi'a. Mutum ya ma abu kai kamar ba amma ba ka kawar da kai, yana daga cikin wa kyawun ɗabi'a. Mai yadda mummuna da kyakkyawa ya fi girma kuma yana da washe sa Allah ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru. Ba kowa ke iya ba. Allah ya ce masu tsananin haƙuri ke iyawa. Sai Allah ya ce wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba wanda suke iya riskan wannan sai masu rabo, sai masu samun rabo mai girma. Yanzu bari ba ku misali da abin da ya faru kwanan nan. Duk da dai shi a zahiri ake hukunci ba a batini ba, abin da ka gani da shi za ka yi hukunci. Amma ko ba komai ya bayar da darasi ga duniya. Yanzu kwanan nan da rikici ya taso game da abin da ya shafi 'yan masana'antar fim, akwai wani daga cikinsu da ya abin da ya burge. Da ya fito shine mutum na farko da ya fara zuwa yana cewa abin da ake yi ba daidai ba ne, ana abubuwa, ana kaza, ana kaza. Da ya fito wannan magana sai daga cikin suka fito suna zaginsa, suna cin mutunsa. Akwai wacce ta matsa da yin bidiyo a kansa, tana cewa kai ka rantsi da Allah baka yin kaza, ka rantsi. Tana ta jifan shi da maganganu masu zafi. Kai da kaji ka san akwai cin mutunci, akwai cin zarafi a cikinsa. Amma kun san me yayi? Da ya tashi sai bai mayar da wa ba, sai bai mayar da kyakkyawa, bai mayar da mummuna da mummuna ba, sai mayar da mummuna da kyakkyawa. A daidai wannan lokaci, a daidai wannan lokaci da ya tashi sai sabon bidiyo ya ce to da Allah wannan wanda take zage shi nan, ya ce jama'a ko kusan halin da take ciki ba ne, watakila akwai wani damuwa ne da aka ta zo na bata kyautar miliyan 1. Kyautar nawa? Miliyan 1. Da ya ta jajari. Kaga me kuka inda yana da dama zai sa a kulle ta, kuma za ta tozarta, za ta wulaƙanta, saboda yana da kafa, yana da kuɗi, yana da wato shi mayar da mummuna da kyakkyawa shine a inda kake da ikon ka iya ɗaukan mataki, ka iya ɗaukan mataki, ka mayar da kyakkyawan. Ya ce ga miliyan 1 sakamakon zagin da kike na baki miliyan 1. Ya ce da dama ko ta turo ta a karɓa mata ko ta zo ta karɓa. Kuma ta je ta karɓa, ta ce da Allah ya mata afuwa. Eh, sharri shedan ne kuma da sharri kebura. Wai ko mene ne kebura nan ne? Eh?
To ka gani? To yanzu da ya fito ba ya zo ce ku je ku kulle ta ko ku kaza, shi ma ya ci gaba da yi. Me zai biyo baya? Za a samu mafi munin barna da yawa. Amma yanzu ya bar abin koyi, ya bar tabbas abin koyi ne wannan. Abin da ya kamata musulmi ya yi kenan. Wanda ya yi ƙoƙarin tozarta ka, ya yi ƙoƙarin ya kwaye ma baya, kai kuma ka rufa mai asiri. She Allah, me yasa sai Allah ya ce fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatu, in kai haka zai zama wanda kuke da adawa da shi za ku dawo ka annahu waliyyun hamim, za ku dawo ɗaya. Dole ya dawo ya saduda in yana da hankali. Akwai wani kissa da muka taba karanta karatu mu da littafin Kabayara. Akwai wani musulmi ne yana da makwabci ba Yahudi. To maƙwabtaka da katanga ya hada su. Sai wannan makwabcin ba Yahudi sai ya sako pipe ɗin ruwansa ta biyo tawa ta gidan wannan musulmin. Pipe ɗin da ake bayan gida da fitsari da waye ya biyo tawa gidan wannan musulmin. Musulmin bai ce komai ba. Ana nan wata rana sai pipe ɗin ya fashe. Sai ya zama na duk abin da za a yi na bayan gida da fitsari zai riƙa zubowa wa. Sai wannan musulmin sai bai ma wannan bai yahudan magana ba, sai ya ɗauko kwangiri kullum sai ya tara a wajen. In ya zubo sai ya ɗauka sai ya je zuba. Bai taɓa mai magana ba. Kullum sai da aka yi tsawon shekaru yana haka, bai taɓa gaya mai cewa pipe ɗinka ya fashe ka zo ka wannan ba. Kullum sai ya tara a wajen, sai ya je zubar. Wata rana sai rashin lafiya ya kama shi wannan bawa Allah. To tunaninsa ya tsorata, tunaninsa shine in ya mutu ba wanda fa zai iya haƙurin da yake cikin magadansa. Sai ce a kira mai wannan bai Yahude, sai aka kira shi. Sai ce ka duba pipe ɗinka da ya biyo ta gidana, sai duba. Sai ce ya fashe na dama, ya ce ya fashe tsawon shekara kaza kenan. Ban ma so ma magana ba saboda na san wannan rashin lafiyan da wuya in tashi. Yasa saboda na san magadana ba za su iya haƙuri ba, in ba haka ba da ba zan gaya ma ba. Na gaya maka ne yanzu saboda kar a zo a ta rigima bayan bana na. Sai ka ɗan ɗau mataki, ka yi haƙuri ka ji. Wannan bai wuri sai shiru ya ce wai kana nufin duk tsawon shekarun nan wannan abu a fashe yake baka taɓa gaya min ba? Ya ce wallahi a tsawon shekarun nan. To me yayi amfanin gaya maka bayan na san zan iya ɗaukan mataki da kaina? Wannan bai Yahudi sai tsaya sai shiru ya ce to in dai har wannan addinin naku haka yake to wallahi na shiga addinin. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wa khaliqun nasa bi khulqin hasan. Ka ɗabi'anci mutane ɗabi'a mai kyau. Yanzu mutane gaba ɗaya inda ka san ana menene, ana ganin hanjin juna. Abu kaɗan za ka yi a ci mutuncinka. Abu kaɗan za a yanzu kowa haushin kowa yake ji. Kowa za ga ba afuwa ba ɗaga kafa. Musulmi ne ɗan uwanka kana neman ka ci zarafinsa, kana neman ka ga ƙarshensa. Ina ɗabi'a mai kyau a nan? Yau musulmi na nema ya ga bayan ɗan uwansa musulmi. Wani tarbiyya ko wani koyarwa ne kuke nuna ma maƙiyanku, Kiristoci ko Yahudawa? Musulmi ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa musulmi. Musulmi ya ci zarafin ɗan uwansa musulmi. Musulmi ya zagi musulmi. Musulmi yana ma ɗan uwansa musulmi hasada. Yanzu wanda yake wajen musulunci ya kuna haka, to tunaninsa in ya shigo shi ma haka za a mishi. To dan me zai shigo? Ka yi ɗabi'inci mutane ɗabi'a mai kyau, sai ka samu wa nasara. To da dama ɗabi'a mai kyau da kake da ko za ka yi cewa akwai abin da za ka iya yin mutane ɗabi'a ne mai kyau, amma ka ga ba sa gani. Amma ka bari, kar ka bari ka ci gaba. Ran da ka mutu za su faɗa. Don ran da ka mutu za a gane cewa kana da amfani. Don da an ka mutu kana da amfani za a gani. Wanda yana daga ciki. Allah ta'ala ya datar da mu. Sai hadisi na gaba shine hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, ya ce kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi ce na kasance a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawman wata rana. Fa qala, ya ce annabi sai ya ce min ya gulamu, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, yaro zan karantar da kai wani kalma, ihfazillaha yahfazuka. Yaro ka kiyaye Allah, Allah sai ya kiyaye ka.